Qala haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace annabi ne ya zantar da ni wa'annan ababan da nake baku labari. Kaga a daidai nan hadisin ya inganta cikin Bukhari da Muslim. Abdullahi bin Mas'ud ne ya faɗa, wallahi tallahi annabi ya faɗa. Haka ne ko ba haka bane? Da haka in dai ba maƙiyin addini ba, babu wanda zai ce wayan hadisi ahad ne shikenan ba za a iya rantsewa cewa wannan hadisin ya tabbata ba. Ga mu mun rantse, wallahi tallahi annabi ne ya faɗi wannan maganar. Ko ba haka ba? Kawai shikenan mutane da sun ci sun ƙoshi sai su ɗebo wata shubuha su zo su yaɗa wa al'umma, su tallata mutane. Wata kasuwa ce yanzu guda biyu take ci na gobara, dukkaninsu tsiya ce. Kasuwa ta farko 'yan ƙur'aniyun suna nan suna cewa duk gaba ɗaya ma ba su yarda da hadisan ba. Kasuwa ta biyu wasu 'yan bidi'a da suke so su kare wasu bidi'o'insu, su kuma suna nan suna iya ƙoƙarinsu shine za su ware wasu hadisai da ba su dace da aɗifarsu ba da hankalinsu. Kai ko hankalinka ragagge ne, hankalin shari'a shine gaba. Sai da na Ali ya ce da addini ra'ayi ne sai mu shafi ƙasan huffi don ke taki yake taka datti. Ya ce amma ba ra'ayi ba ne addini, saman huffi za mu shafa saboda nan annabi ya ce a shafa. Kenan ba da hankalinka kake auna addini ba, ba da tunaninka kake auna addini ba, da abin da shari'a ya dace. Shari'a ta fi ka hankali, hankalinka ragagge ne, baka ma san menene wazifa ta hankalin ba sai da Qur'ani da hadisi ya gaya ma kana da hankali. Da haka ka ce ba za a karɓi hadisi a had ba, innamal a'malu binniyya, ba hadisin sayyidina Umar ba kenan. Wallahi tallahi annabi ne faɗa. Ina da tabbas, ina da yaƙini, bana kokwanto, wallahi annabi ne faɗa. Sayyidina Umar ba zai wa annabi ƙarya ba, adali ne, shugaba ne, amirul mu'minina ne. Dan hadisin ya zo ta hanyarsa shi kadai baya nuna cewa dan wani sahabi bai ji ba sayyidina Umar zai ta karkare ya gilla wa annabi ƙarya ce annabi ya faɗa. Bayan a gabansa annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan ya zamu maguzukunninsa da kansa, matsugunninsa da za a shigar da shi cikin jahannama. A'amash ɗaya daga cikin manyan malamai ne. A'amash Suleiman bin Mihran ya gaya wa wani ɗalibinsa hadisai, ya gaya masa wasu hadisai, da ya gaya masa wasu hadisai sai A'amash ba a san ransa ya bashi wannan hadisan ba. Ahmad ya ci kwalarsa ya ce ba na hadisai, na ce ba zan gaya maka ba. Ya ce to ka sani ma wannan hadisan da na gaya ma ba su inganta ba. Sai ɗalibin nasa ya ce A'amash na sani, wallahi da ka yi wa annabi ƙarya ƙwara a jeho ka a saman dutse ka fashe. Sai ya fashe da kuka ya ce ya cuce ni, ya san ba za mu iya wa annabi ƙarya ba. Daga kawai don shubuha sai mutum ya kare wata fitinarsa ko fahimtarsa ko wani manhajinsa ko wata ɗariƙarsa, kawai ka zo ka rushe hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka nuna wai qat'iyyun dhanni ko thubutun dhanni. Wannan fa tunaninka ne qat'iyyun, tunanin naka shine qati, tunanin naka ne ragagge, baka fahimci komai ba. Subhanallah. Ina mamaki a irin wannan al'umma, wannan rayuwar da muke ciki wata take da haɗarin gaske. Mutum zai iya zuwa ya faɗi manya-manyan maganganu masu haɗari, baya jin kunyar ya faɗi wannan, amma in an zo batun abin da ya shafi addini da za a tsarkake, a nan ne kuma za ka samu cewa da shi da lagwani ma'auninsu ɗaya. Misali guda ɗaya, malamin da ya faɗi wannan maganar tare da girmamawa malami ne. Duk wanda yake inkarin malami ne, wannan son zuciyarsa yake faɗa. Malami ne, manhajinsa ne yake kwasarsa yake yin wannan. In ba ku manta ba, mun taɓa yin magana a kansa daidai lokacin da yake cewa wai malaman Saudiya sun je sun siya Google. Na gaya muku ban san me yasa malamin nan yake da adawa da ƙiyayya akan Saudiya ba. Akwai lokacin da ya taɓa zuwa ya ce malaminsa a minti 30 yake sauke Alƙur'ani. Kuma shi wannan labarin da ya bayar khabarul ahad ne, daga Musa shi a social media muka san labarin. Kuma yanzu so yake mu yadda da wannan, mu amince da wannan, muttafaqun alaihi. Malamin ka yana sauke Qur'ani ya karanta shi daga bango zuwa bango a minti 30. Zai yiwu? Zai yiwu tsakani da Allah? Na ɗaya kenan. Na biyu, a aƙidar da take rubuce a littattafanku na Tijjaniya, aka ce Shehu Tijjani ko Ya je daga shi sai manzon Allah ya karɓo Salatul Fati. Wannan khabar ma ba ma ahad ba, nisfu ahad ne. Kuma yana nan kun yadda da shi, kuna yaɗa wa mutane, kuna faɗa, almajiranku duk suna faɗa, kuma kuna faɗa, kuma so kuke a gazgata ku cewa a Salatul Fatin nan fargima ake cewa ta ma fi salatin annabi. Shi fa salatin annabin nan ba khabarul ahad ba ne, mutawatir ne, sahabbai da yawa sun rawaito shi, ko ba haka ba ne ba? Sahabbai da yawa da hanyoyin da suka inganta da wanda ba su inganta ba, ga hanyoyi nan da yawa na waɗanda sahabban da suka karɓo, amma kun ce bai ma kai salatin manzan Allah ba, sai salatin da wani wanda ni ban san shi ba, ban yadda da shi ba, kai baka san shi ba, wani bai yadda da shi ba, ba a taba irga shi a cikin tabi'ai ko atiba ba, ko atiba'u tabi'ina duk ba a taba irga shi ba. Ya tsallako saboda kawai kana son shi ka yadda da shi, ka zo ka ce wannan bayanin nasa daidai ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah in za mu yi magana, kada mu faɗa abin da yake son zuciyarmu. Wannan addinin wajibi ne mu kiyaye shi, wajibi ne mu yi shi yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so a yi shi. Ban gane manufar da take cikin sai an zo an rusa maganganun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ni ban gano manufar da take ciki ba. Muna roƙon Allah wannan malami, saboda malami ne wanda yake da girma, malami ne wanda yake da matsayi, malami ne wanda yake da mabiya, malami ne wanda ake sauraron sa. Muna roƙon Allah ya shiryar da shi, ya fahimtar da shi ire-iren irin wannan abubuwan. In ma aƙidarsa ne, ya dinga haɗewa a ransa yana barin su, kada ya fitarwa da mutane guba da zai samu sarauni a cikin aƙidarsu. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma ina sake kira zuwa ga wasu daga cikin masu karantarwa, babu hikima a ce kowane raddi da za mu zo mu yi sai mun zagi juna ko mun ci mutuncin juna ko mun aibata juna. Akwai mutumin da mustawarsa da matsayinsa ta fi ƙarfin a zage shi ko a aibata shi. Addu'a za a yi masa Allah ya gyara wannan kuskuren da yake kai. Wallahi al'azim ba ni da wata gaba tsakanina da wannan malamin, sai fatan Allah ya shiryar da shi ya fahimtar da shi. Amma iya abin da na itikadi na yadda da shi, wallahi ya kuskure, ya kuskure, ya kuskure, ba akan daidai yake ba, ba daidai yake kai ba. Ku sa mutane su dinga ganin maganganun manzon Allah a zato. To ina yanzu idan ka mai da maganganun annabi a ma'auni na zato, aiko duk duniya babu wanda za a yadda da maganarsa. Maganar annabi ma ai bai kamata wanda yake da awarwai shi sufi ne ya kalli maganar annabi ya mata hukuncin zato ba. Bai dace da wannan ba, bai dace ba tsakani da Allah. Me dalili? Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sai Allah ya ce me? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa me wahyun yuha. Duk abin da annabi zai faɗa wahayi ne, wannan hadisan nasa wahayi ne ya faɗe su zuwa ga Allah. Idan maganar kowa za ta zama zato, to maganar annabi bai kamata ta zama mai zato ba. Ma dama wanda ya faɗe ta sahabin annabi ne, to adali ne, adali ne. Ya bayaninta, ya faɗe ta, aka bi isnadin wannan maganar ta tabbata shi kenan. Wannan wani burbushi ne fa na aƙidar ma shi an ci rashin yadda da isnadi. Ba shi ne muka karanta daga ɗaya daga cikin magabata ba, ya ce al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi wani ɓangare ne na addini, ba dan isnadi ba da kowa sai faɗa abin da ya ga dama. Mun yadda da hadisi ahad, kuma za mu yi aiki da hadisi ahad ma dama ya tabbata daga wajen wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da yake faruwa shi kullum wanda yake kan bid'a so yake dinga hukunta hadisan Annabi Muhammad da atifarsa da zuciyarsa. Idan an faɗa abin da ya dace da abin da ya dace da nashi hankalin, to zai karɓa. Idan aka faɗa wani abu da wani bai gane ba ko bincikensa bai zo gurin ba, sai ya dinga jin cewa ba zai yadda da wannan maganar ba. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama masa ake a miƙa wuya gaba ɗaya, miƙa wuya ake gaba ɗaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Za ka yadda da shi ne a cikin abin da ya ma daɗi da wanda bai maka daɗi ba, cikin abin da ka fahimta da wanda baka fahimta ba. Shi annabi miƙa wuya ake a gare shi.